Bayan dawowa daga Idi, gidan talabijin na Bakandamiya yakan kai ziyarar ganawa da jami'an tsaro domin jin irin matakai da dabarun da suke bi wajen tabbatar da zaman lafiya da tsaron al'umma yayin gudanar da bukukuwan Idi. A yayin gudanar da sallar Idi a garin Yawuri, jami'an tsaro tare da al'umma sun haɗa kai wajen tabbatar da tsaro da zaman lafiya domin ganin an gudanar da ibadar cikin kwanciyar hankali da lumana. A jawabin Sarkin Yawuri, ya bayyana irin nasarorin da Yawuri ta samu, yana mai cewar:
Abin farin ciki ne a faɗi abubuwan da na ci gaba da suka faru a Yawuri, kamar Super Highway, babban hanyar nan wanda ya taso daga Sokoto zuwa Badeggi can kusa Lagos. Da ba nan zai biyo ba, amma Allah da ikon ya sa ya biyo nan. Akwai fiye da kilomita 200 na highway a cikin ƙasar Yawuri. Muna roƙon Allah, Allah ya gwada mana an gama lafiya.
Amin.
Duk wurin nan zai kawo ci gaba da wadatar arziki. Za a yi borehole wurare daban-daban, kuma akwai wuta. An fara siyasa. Takara ne kuma primary election. Abin muke roƙo, Allah ya mana zaɓi.
Amin.
Kuma Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya.
Amin.
Ko da yaushe shekaru watannin baya mun yi magana da 'yan zinari da suke kawo rikici a nan ƙasar mu. Alhamdulillah, abubuwa sun yi sauƙi ƙwarai kuwa. In babu zaman lafiya ba yadda za
Da yake zantawa da manema labarai bayan kammala sallar Idi, Divisional Officer, Nigerian Security and Civil Defense Corps NSCDC reshen Yawuri, SC Nuhu Bamayi Chonoko, ya bayyana cewa sun ɗauki matakai tun daga filin masallaci tare da amfani da bayanan sirri da suke samu domin lura da yadda al'amura ke gudana.
Shirye-shirye dai mun fara shi kusan in ce yau bakwai guda kenan. Kama daga ainihin hukun Idi, masarauta, lungu-lungu da sako-sako na kewaye, mun tura jami'an tsaronmu masu fararen kaya wanda muke cewa intelligence officers, wanda suke ɓoye domin su kama jiyo mana, su samo mana labarai me ke ciki, me ke gudana da dai sauransu, saboda mu san matakan da za mu ɗauka. To wannan ya taimake mu, suna kawo mana labarai kuma muna zuwa muna duba, muna ɗaukan matakai, kuma muna meeting based on abubuwan da suke kawo mana. Muna zama tsakankanin mu duka, kama daga sojoji, 'yan sanda, civil defense, da prison da immigration, ma'ana DSS da dukkan jami'an tsaro. Kowa na kawo shawarwari don a samu nasara. To haka nan ne kuma muka yi tanadin irin rana wa ta yau, kuma muka shirya inda kowane ma'aikaci, kama daga 'yan traffic, road safety, da aikin da kowa zai gudanar. Mun yi meeting, ko in ce meeting ba ko ɗaya ba kamin wannan lokaci. Muka shirya, kowa aka danƙa masa aikin da zai yi domin a ci nasara na wannan rana, ganin cewa an shi lami lafiya. Kuma haka cikin iyawa Allah kuma gashi mun samu sa'a yin shi lami lafiya.
Na'am, game da yawan jami'an tsaro da muka gani a yau, menene ya bambanta babban sallah da ƙaramar sallah a ɓangaren tsaro?
Jami'an tsaro sun taru kusan kowa da kowa, hatta da ainihin waɗanda ba suna aiki under federal ba, ma'ana kamar su forest da su 'yan agaji. 'Yan agajin ma ba zan iya lissafa su ba, kala kala, ga su da uniform, za ka gan su daban-daban, bayan mu conventional officers ko in ce regimental officers. To dukkan sun taru kwai da kwarkwata domin mun sanar da su da cewa a security is everybody's business. To shi yasa dukkan suka zo, saɓanin wancan lokaci da mu ba mu damu da su ba, saboda an ce da ɗan gari ake cin gari. Su 'yan gari ne, muka jawo su, muka yi aiki tare da su domin a yi nasara. Kuma alhamdulillahi an yi nasara. Shi yasa ka ga jami'an tsaro sun cika tatil, saboda mun tabbatar da baƙi manyan garin nan suna dawowa domin su yi bukukuwa na sallah, kuma muna son ya zamanto hankalinsu ya kwanta, su tabbatar da akwai tsaro. Da kuma alhamdulillahi an samu tsaro kamar yadda ka gani, babu wani matsala, an yi an ƙare.
Ya kuma yi kira ga al'umma da su riƙa baiwa jami'an tsaro haɗin kai ta hanyar kai rahoton duk wani mutum ko motsin da suke zargi, yana mai cewa jama'a na da muhimmiyar rawa wajen taimakawa jami'an tsaro da bayanan sirri domin kare rayuka da dukiyoyi.
Kira da zan yi har ila yau, kamar da ni magana, security is everybody's business. Ma'ana tsaro, harkar tsaro na kowa da kowa ne, ba mu kaɗai masu sa uniform ba. Kowa na iya arresting. Idan ka ga mai laifi, kana da dama ka yi arresting, amma ka kawo ma ainihin jami'an tsaro na kusa gare ka, kama daga civil defense, police. Idan ba ka yi arresting, ka sanar da jami'an tsaro. Idan kana tunani mugun iri zai gudu, to ka tadda 'yan unguwanku a zo a kama mana. Sannan kuma ana iya taimakon mu da ainihin information, saboda an ce information is power or is powerful, ma'ana bayanai. Ba za mu tona ka ba, muna buƙata a kawo mana bayanai domin mu yi nasara. Duk inda miyagu suke, a gaya mana. Kuma muna ba da shawarwari kuma ga mutane, don Allah su guji haɗa hannayensu da miyagun mutane, misali kamar informant. Kaga da su ake cin nasara. Da Allah kowa ya yi Allah wadai da wannan al'amari, ya jaye ma wannan abin, ba harka ba ne mai kyau. Kana ba da goyon baya
San asir.
Menene za ka ƙaru da shi? Saboda haka ina ba da shawara kuma dukkan matasa masu sace-sace, da Allah su bari, su nemi sana'an yi. Sata bai da kyau. Duk abin da bai dace ba, faɗa da makamayya da sauransu, da Allah muna roƙo a bari. Akwai jami'an tsaro, a kawo ƙararraki, za mu ɗauki mataki, za mu yi sulhu. Saboda haka kuma ma'aurata ma, wasu suna faɗa a gidajensu, wasu su bugi mata su ji musu, duk bai dace ba. A zo za mu yi sulhu, muna nan shirye domin mu yi wa'yan ayyuka.
A ƙarshe, SC Nuhu Bamayi Chinoku ya yi kira ga al'ummar Yawuri da ma jihar Kebbi baki ɗaya da su guji duk wani abu da ka iya jawo tashin hankali ko ɓata sunan yankin, tare da ci gaba da zaman lafiya da haɗin kai. Aminu Garba, Birnin Tudu, Bakandamiya TV.